Fara tana daga cikin ƙwarin da masana abinci mai gina jiki ke ba mutane waɗanda za su iya shawarar su ci namanta saboda amfaninta ga jiki. A Jamhuriyar Nijar ana cinikin fara sosai, kamar yadda za ku gani a rahoton Yusuf Abdullahi daga Niamey.
Fara na cikin jerin abincin da aka fi amfani da shi a Jamhuriyar Nijar. A nan birnin Yamai ana samun fara a kasuwar da ake kira Katako.
Fara muna ɗauka wuri biyu ne, ana ka Najeriya kuma akwai ta Nijar, duk dai ana kawowa. Amma ga ta Najeriya, ta Nijar ce. Lalle yanzu ana sayanta, amma dai lokacin abin ga lokacin sanyi an sayanta, ko ka gane.
Kuma akwai lokacin da mutum na sayar saku biyu, uku ma har da ini, kuma sa da lokacin kasuwa ka san komai shi zawa da yana kai.
Jamhuriyar Nijar dai ta yi fice a ƙasashen yammacin Afirka wajen kasuwancin fara. Tsiya Mirai ɗaliba ce 'yar ƙasar Burkina Faso da ke karatu a birnin Yamai, kuma lokaci zuwa lokaci takan samu saƙonni na wasu 'yan ƙasarta da ke buƙatar a turo musu farar daga Nijar.
Comme je suis burkinabé.
Ni 'yar ƙasar Burkina Faso ce, amma ina zaune a nan birnin Yamai. Fara na da babban muhimmanci a ƙasa ta Burkina Faso. Mafi yawa ina aika wa 'yan uwana da ma sauran abokan arziki fara daga Nijar zuwa Burkina Faso. Ni a gani na fara ba ta da wata illa ga lafiyar jiki. Gaskiya fara na burge ni sosai.
Ganin yadda ƙasashen duniya, musamman ma na yammacin Afirka, ke baiwa amfani da fara a matsayin abinci muhimmanci, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya irin su Hukumar Abinci da ta Kiwon Lafiya sun bayar da shawarar amfani da fara domin yaƙar ƙarancin abinci.
C'est une solution que ces organisations dont vous faites allusion, à savoir la FAO et le
Wannan shawara da hukumomi suka bayar tana da mahimmanci, saboda fara na tattare da wasu sinadaran gina jiki da suka fi jan nama mahimmanci. Misali, naman shanu da kashi 50 daga cikin 100 zuwa 80 daga cikin 100, alhali kuma naman shanu na da kashi 22 daga cikin 100 ne kawai a fannin sinadaran gina jiki.
A Jamhuriyar Nijar dai akasari ana kamun faran ne a gargajiyance ta hanyar amfani da hannaye. To sai dai ana samun waɗanda ke amfani da wasu magungunan kashe ƙwari na zamani wajen kamun farar, abinda kuma ke tattare da babbar illa ga lafiyar al'umma.
Lorsque les méthodes de capture
Idan hanyar da aka bi aka kama fara ba mai kyau ba ce, to akwai illa ga lafiyar al'umma. Don haka masana ke ci gaba da faɗakar da al'umma hanyoyi na gari wajen kama fara. Bai kamata ba a kama fara da magungunan kashe ƙwari, saboda suna da illoli ga lafiyar ɗan adam.
Suna da yawa matasan Nijar da ke dogara da sana'ar sayar da fara, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.